Wannan abin da kuka yi ya tabbatar mana Nafisa marainiya ce. Ba ku riƙe amanar da mahaifinta ya bar muku ba. Da 'yarku ce ta rasu, da za ku kai wannan lokacin ba ku zo ba.
Dan Allah ka faɗa min, Allah idan baka faɗa min ba zan maka kuka.
Kai a tunaninka in tsaya in zuba ido wani mutum ya zo ya tsitsiye Hajiya da wasu irin tambayoyi marasa kan gado? Hajiyan ne ta kashe Nafisan ko ita sa aka kashe Nafisan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tunda yanzu Nafisa ta rasu, kamata a ce ni da ya Umar mun yi aure.
Auren nasu layin markaɗe ne da kike tunanin zai biyo ta kanki?
Ki sani ke ma cewar in kika aure shi, ke ma mutuwa zaki. Wataƙila ma ki riga shi mutuwa kamar yadda ta baya ta riga shi mutuwa, saboda haka program ɗin namu ya taso. Sannan ina so in gaya miki cewar bai kamata ki ɗaura kanki kasarar da ba za ki iya ba.
Me kike tsoro? Ciyarwa ko me?
Bai kamata ya koma da rai ba. Saboda tafiyar da zai, ina tabbacin da abin da suke kira rayuwarsu ya tafi kenan har abada. Don wannan rana ita ce ranar ƙarewar numfashinsa.
Zai dinga zuwar muku ne a duk ranar Litinin a YouTube channel Mira Hausa TV da misalin ƙarfe 7 na dare. Sannan kuma a gidan talabijin na Tumbin Giwa TV da misalin ƙarfe 8 na dare.